Sa ki ga na ce mu keɓance ɗin, saboda shi magana irin wannan tana buƙatar sirri.
Gaskiya.
Na'am. Wato irin zama da aka yi Hajiya, duk wasu abubuwa da suka faru, ni duk ba su ba ne suka dame ni. Wato abu ɗaya ne ya dame ni, yadda Hajiya kika zauna kamar ki da ma'ana da mutuncinki kina baliga, a ce kin zauna babu aure, shine abin da ke damuna.
Ka ji wata sabuwa na sabon zance. Na zauna babu aure, ina ruwanka? Ina ruwanka in na zauna ba aure? Ubana ne kai? Ka ji mutum da shishigi.
Subhanallah. Ai ban san kalmar za ta hasala ki ba. Ba ina nufin wai karki ki aure ne nake nufi Hajiya. Ai mai ƙaunarka shi zai baka shawara ta gari. Kuma mijin da na samo ki ai ba wai a nan ba ne ai.
Kai, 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 ka shiga hankalinka da ni. Ni yanzu kamata sai an ce min aure zan yi? To ban yi niyya ba. Lokacin da na ga dama zan yi aure sai na gama tara dukiyata tukunna. Ai yanzu in je in yi aure kuma shikenan ni gani galala. Sunan wata rawa wai ta galala. In je in yi aure in zauna shikenan, neman kuɗin da nake kuma shikenan sun tsaya cak, ai ni na riga ni aure. To ba zan aure ba sai na tara. Bayan sai na tara kuma ina so in sanar maka cewar mutuncin ya mace yanzu. In ma wani cewa kake in samu mutunci ko me, mutuncin ya mace a yanzu dai mutuncinta kuɗinta. Kuɗinta.
To alhamdulillah an zo wajen.
Eh, yawwa.
Alhamdulillah.
Saboda haka ban nin tara kuɗi tukunna, ba sai an ban shawaran aure ba zan yi aure. Ka sake jin wannan magana tare da kai.
Wato
Ko na tsare ma wani abu dan ban auren ba.
yo Allah.
Kai ba gidanka nake ba.
Subhanallah.
Na can banza na can wofi. Ni wallahi ji nake magana kuɗi ka zo min da ita ma.
Wato ainihin Hajiya, da na duba, da na bincike na duba auren, akwai alamun nasara a ciki kuma akwai arziki.
To, ina so in ji.
Wato shi ainihin wannan mutumin da na samo miki hamshakin basarake ne mai mutunci.
Waye shi? Ye? Babban mutum basarake?
Basarake sosai. Na'am.
Shi yake so ya auren?
Shi ya ganke ce na so ai.
Ustaz.
Na'am. Ake san ba wasa tsakanina da
Ban fahimta au. To ai kai Ustaz matsala ka kenan. Ai irin wannan tun farko kasa na yoma.
na san baki fuskanta ba ne.
Ai tun farko haka kai zancen ƙarshen ka kai shi farko, zancen farko ka kai shi ƙarshe.
Wato kin sani akwai ni da jan zance.
Ai ba a haka. Ka ce alheri ne izo da kai, kai ma izo da kai guri na.
A ƙware kuwa. Ai na'am shine ai.
Ai babban basarake yake so ya aure ni?
Babban basarake ne ƙware kuwa.
Ah, ai ko kaga zubi na dama irin ta sarakai ce da masu kuɗi da 'yan kasuwa manya iri na irin mu ce.
Eh. Kuma wannan sana'ar taki ya ce idan ma ya aure ki za ki ci gaba da neman kuɗin ki, kuma shi ma zai ƙara miki abubuwa.
Au, shi kenan.
Eh.
Ka ce ba mai matsi ba ne.
A ba mai matsi ba ne.
Au, kun gama tattauna komai?
Sosai sosai. Ai duk na gaya masa irin yanayin ki. Ya ce ya yarda.
Shi kenan a yi auren in ci gaba da hidima ta neman kuɗi na.
Ne ba wani abu.
Kuma shi ma zai dinga ɗan ban wani abu ne.
A sosai. Ko ni ba sai riƙe miki wannan gidan ba?
Shi kenan a yau kai da kai hanya aure.
A sai riƙe miki in kuɗi sun zo ka miki.
Godiya nake. Bari in maka jinjina tun yanzu ma kai kanka ba ma shi ba.
Eh. Yawwa. Na'am na'am.
Kai kanka ne ma na gode.
Na gode.
Allah ya bar zumunci.
Ai Amir ne guda.
To haka ake so irin wannan zaman tare.
Eh.
In arziki ya samu kakkai wa ɗan uwanka bakin ciki, saboda ni na san mun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya da kai.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To na ji daɗin wannan hanya da za ka yi min ta auren masaraki.
Sai kike ji kamar ɗan uwa muke.
Wayyo Allah, ai ga kamannin ma muna shigen kama ana faɗi kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Ƙwarai kuwa. Na'am na'am. Eh haka muke ai.
To Allah ya ƙara zumunci. Ai gaskiya ne.
Yawwa yawwa ja. Yanzu kin ba da dama a kawo shi.
Ka kawo shi.
To an gama.
Amma kuma kan ku zo he ka sanar min dan in gyara jikina in kwalliya kada ya ganni sun san haka.
Don ki gyara a ba komai. Ba komai akwai wani rubutu ma da zan baki sha in ya ƙara ganin ki ƙara ga ina ya ƙara ganin ki tas yawwa.
To na mallaka in wanke fuska ya ganni ta wayyo Allah, Allah bar min kai Ustaz, na gode.
Amin amin ba wani abu.
Sai in keɓance maka kuɗin ɗakin ma in ce ka daina biya. In dai komai ita fi daidai.
Alhamdulillah.
Aha, sai in sauke ma kuɗin biyan ɗakin.
Na gode alhamdulillah.
A'a.
To masha Allah zan kawo shi.
Allah ya bar mu tare. To ba matsala, sai kun zo.
Yawwa. To madalla.
Kai, ina sarki ashe mai ƙauna ta ne. Ashe yana so na kai. Baka san me son ka ba wani sa'in sai an haura an hauro ya gane ashe masoyinka ne. Wani kuma sai ana zaman lafiyan ana mutuncin ashe makiyinka ne baka sani ba. Shi yasa aka ce ba ƙwarya bace bare a kwankwasa ka san masoyinka ko makiyinka, he abu ya same ka na daɗi ko rashin daɗi zaka san masoyinka zaka san makiyinka. Allah ka ƙara mana masoya, maƙiyanmu kuma Allah ya tsine musu albarka.
Akan Majida.
Eh.
Kai za ka iya taɓa ni ka zauna lafiya lau, amma na rantse da girman manzon Allah akan Majida.
Mhm. Mhm.
Duk abin da kake tunani, kai ba ɗan sanda ba ko falwaya ce kai.
Kai, falwaya, ka kiyaye kanka, zan ma ka samun kamun da ba taɓa yin irinsa ba, ina gaya maka.
Alƙur'an na fi ƙarfinka. A ƙwarai kuwa.
Ba kai, ka baka shiga fa hankalinka fa.
Wai ya kuke da lalle ne?
Ina gaya maka. Eh, lalle.
Eh.
Da wa da lalle, ni da lalle.
Eh.
Ni?
Eh.
Kai na baci uwar gala mai marki. Ka jin gaya maka jigo. Billahi allazi ka san wallahi shi sa ni kasan daidai kai.
Ka ƙara zagi na. Okay, ka bi dare ne?
Eh, zan bata maka wallahi. Kai hattara fa.
Wallahi zan bata maka.
Ka sa rabon nan duka na mance?
Eh, kai zaka dake ni? Dan Allah ka dake ni!
Na rantse da girman
Dan Allah ka dake ni ce, ka dake ni! Beat me! La ilaha illallah. Ah, aka yi inna Allah kullu. Ke da ƙarfi? Ina jin fa na samu matsala.
Baran ɗau hulata.
Ina jin wallahi na samu matsala wallahi.
Ba matsala zaka samu ba, wallahi na zaka saka akan majida Allah yana maka kasa kasa.
Ina cewa san dai.
Kuma za ka zo ka same ni.
Wannan ko aljani ne dan uban su yi bige ni. A a a a a a. Hey. Ka sha wahala a gidan nan yau wallahi.
Ai wannan abu yayi kyau.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Ai shi da mun sha'anin aure haka ake so.
Gaskiya ne.
Kin yadda na yadda.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba ko?
Gaskiya
Haka ne, na'am na'am.
Yawwa.
Cikin rida'a ake, na'am, cikin Eh, na'am.
Ustaz da lura'a ko? An yi lura'a, na yadda ka yadda. Kin yadda na yadda, to shikenan alhamdulillah.
Kuma ma abin da ya sa muka matsanta mu biyo ta kanka, ai ita budurwa ita ce ake zaɓa miji. Amma wadda ta taɓa yin aure ai ina ganin Ita kawai ta zaɓa.
Ita take zaɓe. Ta aminta sosai.
Haka yake wannan gaskiya ne.
Kuma ta aminta sosai.
Ta aminta.
Mutumin nan basarake ne. Basarake ne. Eh, babban mai mulki ne. Ko ba haka ba ne akram kallahu?
Na'am na'am na'am.
Yawwa.
Madalla.
Madalla.
Allah sanya
Allah sanya alkhairi.
Madalla. To ba ku dan tukuici ko?
Allah ba da
Na'am na'am.
Na al'ada, ka san al'ada.
Allah da
Ita take ko ba haka ba ko?
Na'am, gaskiya ne.
Eh.
Masha Allah. Hudu. Na'am.
Yau to ga wannan ustaz.
To masha Allah.
4,000 ne.
Eh, Ai sai a
4,000 ne.
Namu ne da ustaz.
Eh, naku ne.
Wato akram kallahu.
Na'am.
Kai kanka ka sani kuma ka fi kowa sanin cewa irin ƙoƙarin da na yi na auri baiwa Allah nan. Na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, amma yanzu gashi saboda ni buri na dai ta yi auren, ko ba haka ba ne?
Ai da Bahaushe yana cewa matan mutum kabarinsa.
Domin raya sunna ne. kabarin Gaskiya ne. Gaskiya ne. To mun gode.
Niyyar ka ta alheri Allah ya duba.
Gaskiya Shi yasa ma na wuce gaba ai tsakanina da Allah saboda bana tunanin baya.
Sai ya canja mata.
Da zan tuna baya zan shiga wannan magana auren ne.
Da Allah ya gani ka sai ya canja mata ai.
Eh, sai canja madalla.
Masha Allah, huta lafiya.
Na gode.
A gaida iyalin.
Na gode.
Masha Allah.
Sauka lafiya.
Wai kai me ne aka na cewa da kaga hali na aka canja? Me nan wani hali na aka canja? Dan iska ne ni?
Nake da buka rana.
Barka ka
Na gajiya. To masha Allah. Wasu sakamakon zuwa da muka yi da yallaɓai kuma akan maganar neman auren nan. Kin san ba magana ce wadda za a zo a ja lokaci ba, domin su sarakai irin wannan abin da suke buƙata to ba sa buƙatar sa da wasa. Kuma insha Allah ba na tunanin za a ɗau wani lokaci mai nisa a game da wani al'amari in dai kin amince da lamarin.
A babu komai, na amince insha Allah.
Yawwa. Haka da lokaci. To alhamdulillah. To
Na ga yadda ban baya magana.
Eh, ai wato ɗanki daɗe ai ba sai yayi magana ba, maganar mu ita ce maganarsa, domin ai shi yasa ake tafiya da mu ɗin ba su fiye magana a hanya ba ko wani waje makamancin haka. Kuma hajiya, kuma ranki daɗe, ai magana an yi aure ai sai kin gaji da ita, da ke zaki zauna da shi ai. Bare ma kuwa.
Har ka sa na ji kunya.
Ya gaskiya ai da kunya da jin kunya kuwa. Wannan shine. To hajiya, mu fa wannan lamari ba da wasa muka so ba, kuma shi yallaɓai da gaske yake neman wannan aure. Kuma ko da yanzu zaki amince, mu ba mu ki a ɗaura auren nan ba a yanzu.
Kai yanzu yanzu haka da ba sai ka ce ɗaukar wuta?
Ƙwarai ma kuwa.
Ai tunda ina da na gaba da ni, ai sai abu abin a hankali.
Eh.
Ai duk ba zai gagara ba insha Allah.
To haka ne, gaskiya.
Wanda ya nuna maka ƙauna, ai kai ma kana ƙaunarsa.
Eh. Gaskiya ne.
Eh, akwai yaya na da muke uwa ɗaya uba ɗaya.
To.
A can gangare.
To.
Can gidan namu.
Eh.
Shi ustaz ya san gidan namu.
To.
Gidan iyayen namu. Sai ya muku jagaba sai ku je.
To.
Sai a je a samu yayana da muke uwa ɗaya uba ɗaya sai komai ku yi da shi.
To insha Allah za a yi kwa. In kai dai. To alhamdulillah. To za mu je in Allah ya yarda. Za mu je mu samu shi ustaz ɗin ya wuce mana gaba, mu je wajen su manyan in Allah ya yarda. To eh, mun baki lafiya. Eh, mun baki lafiya.
Mun gode, Allah barka.
To na ce ranki daɗe.
Na'am.
Kuma za mu turo tela saboda yin alkyabba. A samu ɗinka miki alkyabba Wadda za ta yi daidai da ranar ɗaura auren nan.
Ni da ban gaji sarauta ba a ban alkyabba?
Ai yanzu kin zama masarauta. Ah, kin aure yallaɓai ba dole ki zama yallaɓiya ba? A ai
Sai na ji daɗi da ka faɗa haka, Allah ya tabbatar.
Yawwa, ai ƙwarya ta bi ƙwarya ai.
Allah ya yarda.
Eh yau amin amin amin.
Na gode, Allah ya bar ƙauna.
Amin.
Ranka daɗe, na gode.
Godiya yake ma.
Gaida gida.
To ya gida ya gida ya gida. Yawwa. Sai mun sake dawowa kuma. A huta lafiya.
Yawwa.
A huta lafiya.
Ai ba ka gane ba. Watan gane ne wannan shi ne wannan ne.
A'a.
Watan gane ne wannan mutum ina.
Ji mun ciwo mana.
Min nahin nan.